Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki. Duk abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Ke kuma kin rasa yanda za ki yi, kina ta so ki ga kin mallake shi saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri na mallaka. Ko kuma wata macen za ka samu tana da miji amma kuma suna yawan samun saɓani da mijinta, suna yawan yin faɗa, yana yawan wulaƙanta ta, yana yawan ci miki mutunci. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu. Ko kuma wata macen za ka samu daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to daga lokacin sai ya watsar da ita ya koma kan amarya. In kina so ya dawo gare ki, buga wannan sirri ki ga ikon Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, baya kula da ke. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki, duk abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Kuma alhali mijin nan naki ma yana da arziki, yana da wadata, yana da kuɗaɗe. To in har kina so ki mallake shi don ya riƙa miki dukkan abin da kike so, don ya riƙa yi miki dukkan wani abu da kika nema, kina so duk abin da kika tambaye shi ya baki, kina so duk abin da kika nema a wajensa ya baki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan kina da miji ne kina yawan yin faɗa da mijinki, kuna yawan samun saɓani tsakaninku, to ki yi wannan sirri za ku daidaita. Zai ja ki a jiki, za ki zama ta gaban goshi a wajensa insha Allahu ta'ala. Ko kuma kina da miji, daga lokacin da mijinki ya ƙara aure sai hankalin mijin ya karkata kan amaryar ya watsar da ke. To in har kina so ya dawo gare ki, buga wannan sirri ki ga ikon Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji, sadidan mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan mace matar aure kina so ki wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki, to da farko ne za ki nemo itace ne na lalle. Sannan kuma za ki samo tawada, za ki samo allo. Kuma itacen lallen ma busasshe. Sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun haka za ki rubuta a jikin allo. Za ki ga tsakiyar hatimin nan babu kome, to za ki saka iya sunan mijin naki ne, iya sunan mijinki banda naki, iya sunan mijinki za ki sa.
To bayan kin yi, za ki ajiye wannan allon, ba za ki wanke ba sai dare ya yi. Yauwa, ƙarfe 2 na dare idan ya yi. Yauwa, dama in kina da waya ma za ki saita alarm sai ƙarfe 2 na dare ya yi. Idan ƙarfe 2 na dare ya yi sai ki tashi sai ki wanke rubutun. Idan kika wanke rubutun, to sai ki sami gishiri, sai ki ɗan ɓancini gishiri kaɗan, sai ki ɗan barbaɗa a cikin rubutun ɗan kaɗan gishirin. Bayan kin sa, to sai ki kalli gabar, sai ki ɗauki rubutun ki riƙe hannunki, sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutu. Allah, zan sha ne da niyyar Allah mijina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa ɗaukan dukkan ɗawainiyoyina, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma duk abin da na tambaye shi da abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba." To haka za ki faɗa, to sai ki sha. To za ki rubuta ƙafa ɗin kamar yadda kike ganin nan ƙafa ɗaya, to za ki rubuta shi kullum haka tsawon kwana 7. Kullum ƙafa ɗaɗɗayan nan tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi za ki ga yadda mijinki zai riƙa nuna miki so da ƙauna, za ki ga yadda zai riƙa buɗe miki bakin aljihu, za ki ga yadda zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai riƙa yi miki dukkan waƴansu abubuwa, duk abin da kika tambaye shi da abin da kika bayar tambaye shi, nan da nan zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu.